Mishi. Sai mu dawo kan maganar da muke. Shi azumin Shawwal azumi ne wanda yake tabbatacce kamar yadda ka ji na yi bayani, amma Imamu Malik bai samu wannan hadisi da ya magana dangane da wannan azumi ba, don haka ya fatawa a cikin littafin shi da cewa ainihin ba a yin wannan azumi. Wannan maganar kuskure ce daga Imamu Malik, ba magana ce ta ganganci ba, amma mu gare mu bai halatta mu bi ta ba. Haramun ne mutum ya bi wannan magana. Wanda di ya bi wannan magana bayan wannan hadisi ya tabbata ya inganta gare shi, to ya tabbatar da cewa ba Imamu Maliku yake bi ba, yana bin ainihin shaidan ne, domin babu wani dalili wanda zai kara waccan magana ta Imamu Malik. Ya yi magana ne daidai da gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi. Yau da gobe da faɗaɗuwar ilimi ta bayyanar da wannan maganar da Imamu Malik ya yi kuskure ce. Don haka yin azumi guda 6 a cikin wannan wata na ƙaramar sallah sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan azumi za ka iya yin shi gaba ɗaya, za kuma ka iya yin shi a rarrabe, za ka iya yin shi a farko, za ka iya yin shi a tsakiyar wata, za kuma ka iya yin shi a ƙarshe. Babu wani dalili da zai sa a ce an fi so ka yi a farkon ko a tsakiya ko a ƙarshe, duk yadda ya sauƙaƙa. In ka so za ka iya biyu a goman farko, biyu a goma ta tsakiya, biyu a goma ta ƙarshe, duk yadda kai ka har haɗa dai, matuƙar cewa ka haɗa wannan azumi a cikin watan Shawwal, to ka samar da abin da ake so. Za ka iya yin wannan azumi ko da ana bin ka bashin azumin Ramadan. Misali, ka kwanta rashin lafiya cikin watan azumi, baka samu damar yin azumi guda 20 ba, sai guda 10 rakkai, sai zan akwai bashin azumi guda 20 a kanka. Ko kuma ke kin yi haila baki samu damar yin azumi ba guda 6 ko guda 3 ko guda 5 daidai da kwanakin ainihin hailarki, ko kuma kin haihu ko larurar shayarwa wadda duk wani dalili ya hana ka yin azumi a cikin watan azumi ɗin. Bayan sallah sai zan ka samu damar ka yi wannan na nafila, kafin karama za ka iya yin na nafila, ya halatta, domin shi wannan na nafilar yana da takaitacce kuma ƙurarren lokaci. Ita kuwa ramuwar azumin Ramadan kana da damar ka ja ta ka faɗaɗa ta har zuwa Sha'aban mai zuwa na baɗi kenan, babu laifi in kai haka. Ina fatar an gane. Saboda haka ko da ana bin ka bashi ko kafara ta ainihin azumin Ramadana, za ka yin waɗannan azumummuka na nafila insha Allahu ta'ala. Ina fatar jama'a sun gane. Don haka jama'a, wannan sunna ce ga wanda ya samu hali ko wadda ta samu hali, to sai a yi. Yin wannan azumin kamar yadda na ce zai tabbatar maka da ladan azumin shekara ɗaya dindi. Kaga idan ma kai rago ne baka iya yin azumi na nafila waɗanda ake Litinin, Alhamis, ko azumin fararen dare raki kamar 13, 14, 15 ga wata, ko kuma azumin Annabi Dawuda, yau azumi gobe ciyarwa. Duk in ya zan baka samun damar yin haka, idan ka kokarta kai sitta Shawwal ɗin nan, sai ka ce Allah ya kai mu baɗi lafiya, kuma kai ka haɗa shekara gudar ka dindi. Ina fatar mun gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka wannan sunna ce a rayata, a bar waccan magana ta Imamu Malik da wasu maganganu waɗanda ke karo da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haramun ne a ɗauke su a aiki da su. Abin da yake wajibi, abin da yake daidai, abin da yake tabbas shine a ɗauki maganar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yi ainihin aiki da.